الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki. A wannan yammaci na Litinin, yau muna 5 ga watan al-Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 6 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan Bain al-Haqqi wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 76 a cikin wannan littafi. Malam yana magana akan ziyadatul imani wa nuqsanuhu. Imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Wanda wannan ita ce aqidar Ahlus sunna daga kan sahabbai da tabi'ai da manyan limaman shari'a. Sun yarda cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Sabanin al-khawarij da al-mu'tazila da al-murji'a. Khawarijawa da mu'tazila duk da cewa sun yarda cewa al-iman qawlun wa amalun wa i'tiqadun, kuma sun yarda da cewa ayyuka na ƙwarai suna cikin imani, amma ba su yarda da cewa al-imanu yazidu wa yanqus ba. Su a wajen su imani abu ne dunkulalle guda ɗaya, ko dai a same shi duka ko a rasa shi duka. Shi yasa da khawarij da murnata ya rasa imaninsa duka, saboda haka in aka je lahira bai tuba ba, to ba shi ba shiga aljanna, kuma zai dawoma a cikin wutar jahannama har abada. Wanda ita ce aqidar al-khawarij da al-mu'tazila. Su al-khawarij tun daga nan duniya ma suna kiran shi kafiri. Su mu'tazila su ne suka yi tsantseni wajen kiransa kafiri, suka ce ba za su ce masa mumini ba, ba za su ce masa kafiri ba, yana nan manzilatan bainal manzilatayn, shi ba nan ba shi ba can ba. To amma su murji'a su ma su ba su ce ayyuka suna cikin imani ba. Su a gurin su al-iman huwa at-tasdiq. Idan ka gaskata abu da zuciyarka, ka gaskata abin da Allah ya aiko annabawa da shi, to shikenan ka zama mumini. Saboda haka ayyuka da mutum zai yi, sallah, azumi, zakka da sauran ayyukan da aka wajabta masa ko abubuwan da aka haramta masa ya daina, wannan duk ba za su yi tasiri wajen ɗaga likkafar imaninsa ba, ko kuma rashin yin su ya sa imaninsa ya ƙasa. Tunda gaskatawa ce, su a gurin su gaskata abu guda ɗaya ne. Ka gaskata da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wancan ma ya gaskata, wani abu guda ɗaya ne, baya buƙatar wani ya fi wani a kansa. Saboda haka dan mutum ya aikata wani sako, su a wajensu wannan ba zai rage masa imaninsa ba, saboda imaninsa in aka ce ya ragu to ma'anarsa ya ƙaryata kenan. Domin gaskatawa ita ce imanin abunsu, in aka ce ya ragu ma'ana ya ƙaryata. To shi yasa ba sa yarda da cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa. Saɓanin Ahlus sunna, su suna cewa yazidu wa yanqus, yazidu bil ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Idan mun yi magana akan wannan gabar, yana ƙaruwa ta hanyar da'a, yana kuma raguwa ta hanyar ma'siya, saban Allah. To amma al-asha'ira sun kasu gida uku dangane da imani, yazidu wa yanqus, zai ƙaru ko zai ragu. Mafi yawancin al-asha'ira, mafi yawancin su sun yarda cewa al-imanu yazidu wa yanqus. Wannan shine ra'ayin mafi yawancin al-asha'ira, sun yarda cewa al-iman Yazidu wa yanqus. Akan haka duka manyan malaman su, su al-Baqillani, su al-Juwayni, su al-Ghazali, su al-Amidi, akan wannan suke. Akwai waɗanda suka ce la yazidu wa la yanqus. Wasu daga cikinsu suka ce la yazidu wa la yanqus. Sannan wasu kuma suka ce yazidu wa la yanqus, yana ƙaruwa amma baya raguwa. Su haka suka kasu gida uku. Mafi yawancinsu, wanda kuma shi ne da ya tabbata a cikin malamansu manya waɗanda suka zo daga baya, suna cewa yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa yana raguwa, amma sun saba wa ahlus sunna a wajen fahimtar ziyada da naqs da nuqsan din. Mu a wajen mu ayyuka da Allah ya wajabta ko ya haramta, ta hanyar su ne imani yake haɓaka. Imani yana haɓaka a wajenmu a bisa fahimtar da muka yi wa Alƙur'ani da sunna ta hanyar kyawawan ayyuka da mutum zai aikata, imaninsa zai ƙaru. Sannan ta hanyar saɓawa Allah ko kuma raguwar wannan ayyuka kyawawa, imaninsa zai ragu. Saboda haka yana da alaƙa da ayyukan da bawa yake yi masu kyau ko ayyukan da shi a kansa. At-tasdiq ɗin ai iri biyu ne. Akwai gaskata abin da yake at-tasdiqu fil yaqiniyat, abubuwan da suka tabbata ta hanyar yaqini, ta hanyar yaqini ma'ana ta hanyar Alqur'ani, ayoyin Alqur'ani kuma masu ɗaukan ma'ana ɗaya. Kama a ce akwai ranar lahira, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta, akwai mala'iku. Waɗannan duk wasu abubuwa ne da suka ce ya sun tabbata hanyar yaƙini, wato ba a da sofa ne na kokonto ko kaɗan a ciki. To a nan babu maganar abin ya karɓi ƙaruwa ko raguwa. To shi yaƙini yaƙini ne, an kai ƙarshe. Saboda haka huna la yaqbalu az-ziyadata wan nuqsan. Amma abin da yake sabata bil akhbar adh-dhanniyya, abubuwan da suke kira hanyoyi wanda suke ba su kai mataki na yaƙini ba, wanda suke ɗauke da wani ihtimal, wani yiwuwar a samu kuskure a ciki, suka ce kamar ahadithul ahad. To duk abin da ya tabbata a nan to zai iya karɓar ƙaruwa ko raguwa. An fahimta? Sai suka sanya ziyadatul iman wa nuqsanihi ta wannan janibin, amma ba ta janibin ayyuka ba. Kaga kenan ko da mun haɗu da su a lafazi cewa yazidu wa yanqus, wannan haɗuwa ce ta fuskar lafazi amma ba ta fuskar ma'ana ba. Ta fuskar ma'ana kowa da yadda ya fahimci ƙaruwar. Mu a wajenmu ayyukan mutane suke sa imanin su ya ƙaru, kyawawan ayyuka. Mutumin da yake ya yi imani da Allah da manzon Allah da abin da annabi ya zo da shi, ya yi ayyuka na wajibi, sannan kuma ya zo ya ayyuka na nafilfilu na taɗawu'i, ba zai zama ɗaya da wanda ya yi imani da Allah da manzansa ya yi ayyukan wajibi amma bai taɗawu'i ba, ba zai kai shi ba. Wato wanda ya imani da Allah da manzansa amma bai ayyuka na taɗawu'i ba, ba zai kai wancan na farko ba, wancan ya fi shi. Su ne wanda Allah ya ce allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. To waɗannan su ne mu'minuna haqqan. Allah ya ƙarfafi zamanto wasu mu'minai, saboda cikar imaninsu ya fi cikar imanin wanda ba su yi, wato ba su siffantu da irin abin da su waɗanda suka siffantu da shi ba. Akwai wasu waɗanda su kuma suka tafi akan cewa, yau waɗanda su kuma suka tafi akan cewa imani martaba ɗaya ce a cikin asha'ira ɗin su, sun ce la yazidu wa la yanqus, saboda su a gurin su at-tasdiq wani abu ne da baya karɓuwar ƙaruwa ko raguwa, wanda shi ma wannan mahallu nazar, shi kansa at-tasdiq gaskatawar ta wani tafi wani. Na jin ko a wancan satin mun ɗan yi nuni zuwa ga haka, da kanta gaskatawa ma ita aka duba ta wani tafi wani, gaskatawar wani tafi ta wani. Kai kanka abin da ya tabbata gare ka Da nusus da yawa, kila ayoyi da hadisai da maganganun magabata, ba zai zama daidai da abin da ya tabbata a gare ka da wani ruwaya guda ɗaya bi isnadin hasan ko hasanin ligairihi ba. Duk da ka yarda kowanne ya tabbata, amma yadda zaka ji tabbatar wancan ba daidai zaka ji a zuciyarka. Saboda shi kansa at-tasdiq, abin da wato ka gani ba zai zama daidai da abin da aka baka labari ba. Nabi ya ce laysa al-khabaru kal mu'ayana, abin da ka gani da idanka ba zai zama daidai da abin da labari aka baka ba. Ko da ka yarda da labarin, ka yarda da mai baka labarin, ka yarda ba zai maka ƙarya ba, ba zai gaya maka abin da bai faru ba, ka yarda kuma baka shakka, amma ba zai kai daidai da labarin da ba zai kai daidai da abin da kai ga ne ba, a gabanka abin ya faru, wataƙila ma da kai abin ya faru. Yadda za ka ji tabbatar wannan a zuciyarka ba za ta zama daidai da tabbatar wancan ba, duk da cewa ka yarda da duka. Shi yasa imanin sahabbai ya fi imanin waɗanda suka zo daga baya. Saboda me? Saboda su komai a gabansu ya faru, a gabansu ake saukar da ayoyin Alƙur'ani, kuma a daga bakin manzon Allah kai tsaye suka ji Alƙur'ani, ba wanda ya karanta yake musu fassara ba da za su iya cewa ƙarya kake yi ba, haka ake nufi ba. Annabin ne malamin nasu. Saboda kaga yadda za su ji abin ba daidai za ka yadda kai za ka ji ba. Sannan a cikinsu irin su Sayyidina Abubakar, sauran manyan khulafa'ur rashidun da sauran al'asharatul mubashshiruna bil janna, su kuma nasu imanin ya ɗara na waɗanda ba su kai su ba, ya ɗara na wani wanda zai zo ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama kwana ɗaya biyu ya tafi. Waɗannan kullum suna tare da shi, shigi da ficinsa duk tare ake yi. Duk wani abu nashi in ya taso, shi su zai zauna da su ya shawara, su ba shi shawara, shi ne limamin su, shi ke jan su sallah kai tsaye. In suna son su yi masa tambaya za su je same su tambaye shi. Za su zama daidai da waɗanda suke al'arab, mutanen ƙauye ne, sai sun in shigo haka jifa jifa su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imanin su ba zai zama ɗaya ba. So shi kansa at-tasdiq din, in ma mun ce gaskatawar ita ce imanin, mun aje ayyuka, ba zai zama ɗaya ba. Sannan ga a'malul qulub, a'malul qulub irin al-mahabba wal khawf wal khashya, waɗannan ba a'malul jawahi ba ne, ba daidai ba, ba wai ana nufin sallah, azumi, zakka ba, a'a, wasu abubuwa ne da suka danganci zuciya: san Allah da manzansa, tsoron Allah, kyakkyawan fata a gurin Allah, kwaɗayi a wajen Ubangiji. Waɗannan su ma annas sai tafawato na fi haza, yadda za ka dogara da Allah ba daidai wani haka zai dogara da shi ba. Dogaran wani da Allah ya fi na wani. Wani saddakawa da sakankancewa da abin da Allah ya alkawari a kansa ba daidai yake da na wani ba. To kaga ta nan ma za a samu fifiko, ta nan ma za a samu fifiko, wani ya fi wani. Saboda haka Ahlus sunna suka tafi akan cewa imani ya tafawat, yana fifita tsakanin wane da wane. Ba za ka daidaita imanin kowa ka ce iri ɗaya ba ne, da imanin wanda ya fi kowa tsoron Allah da imanin wanda ya fi kowa fasikanci, duka ce imanin su ɗaya daidai da daidai ne, ba wanda zai fi wani. Wannan hankali ba zai karɓi wannan ba. Kuma almushahada, abin da ido yake gani, yana ƙaryata wannan. Ana ganin yadda wasu suka miƙa wuya gaba ɗaya, suka miƙa wuya game da sha'anin musulunci, game da sha'anin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da shi, suka yi da alkawarin Allah da manzansa. Hadha ma wa'ada Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima, wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Suka gaskata abin da Allah da manzansa suka yi musu alkawarinsa. Wannan bai ƙara musu komai sai imani. Wa taslima. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu. Saboda haka lokacin da ake tsorata su, lokacin kuma imanin su ke karuwa. Suna cewa Allah ya ishe mu komai, Allah ba zai tsorata mu ba. Saboda haka waƙi ma al-mushahada tana ƙaryata abin da Wani zai ce imani duka ɗaya ne na kowa da kowa, ba da wanda zaka ce ya ɗara wani, ya ɗara wani imani, ba zai yiwu ba. To shine malam ya ce wa an Malikin fi kaunihi la yanqusu riwayatani. Daga Maliku cikin kasancewar imani baya raguwa, an samu ruwaya biyu. Maliku babu kokonto, babu wani saɓani da aka samu daga ruwayoyin da aka yi daga wajensa cewa al'imanu yazidu, imani yana ƙaruwa, saboda wannan ƙarar Alƙur'ani ya nuna haka, ayoyin da muka karanta a yanzu duk sun nuna haka. Saboda haka Imam Malik ya tabbatar da wannan. To yana raguwa, to shine aka ce an samu ruwaya guda biyu. Wato ruwaya guda biyu ana nufin wata ruwayar Imam Malik ya tabbatar da cewa yana ƙaruwa, amma bai ce komai akan yana raguwa ba. Ya yi tawakkufi, ba wai ya kore ba. Bai bambanci tsakanin ka ce yazidu wala yanqus, wannan ba ita ce ba. Tawaqqafa, bai ce komai game da raguwar imani ba, amma ya tabbatar da ƙaruwarsa. Sai kuma wasu ruwayoyi su ma ingantattu daga Imam Malik wanda suke tabbatarwa da cewa ma ya furta raguwar, ya ce yana raguwa, yana ƙaruwa, yana raguwa. Akwai ruwayar Abdullahi ibn Wahab, Ibn Abdul Barr a cikin Kitabut Tamhid, tsohuwar ɗaba'a, mujalladi na 9, shafi na 252, a sabuwar ɗaba'a ta Bashar Awad, mujalladi na 6, shafi 394, yana cewa Ibn Abdul Barr al-Maliki yana cewa wa qadara wa Ibn al-Qasim an Malik anna al-iman yazidu wa waqafa fi nuqsani. Yace Ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab, afwan, Ibn al-Qasim, Abdurrahman ibn al-Qasim ya ruwaito daga Imam Malik cewa Imam Malik ya ce imani yana ƙaruwa, amma sai ya shiru dangane da raguwarsa, bai ce yana raguwa ba, bai ce baya raguwa ba. Sai kuma ya ce wa rawa anhu Abdurrazzaq As-San'ani wa Ma'an ibn Isa wa ibn Nafi' wa ibn Wahab annahu yazidu wa yanqus, yazidu bil ta'ati wa yanqus bil ma'siyati. Sai kuma waɗannan daga cikin manyan malamai waɗanda suka yi ruwaya daga Imam Malik, Abdurrazzaq da Ma'an ibn Isa da Ibn Nafi' da Ibn Wahab. Shi Abdurrazzaq ya ruwaito ba daga baya cikin almajiran Malik, ya ruwaito daga afwan, ya na'am, ya ruwaito daga Malik, Abdurrazzaq ya ruwaito daga Malik, kamar yadda Ibn Wahab ibn Abdul Barr zai kawo, na'am, cewa imani yana karuwa yana raguwa, yana karuwa da da'a, yana kuma raguwa da saban Allah. Sai Ibn Abdul Barr ya ce wa ala hadha madhhabul jama'ati min ahli al-hadith walhamdulillah. Akan wannan riwaya ta biyu cewa yana karuwa yana raguwa, tace akan ta aljama'a mabiya hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kai, sai wa Allah godiya. Sannan sai ya kawo da isnadin sa an Abdurrazzaq qawluhu, Abdurrazzaq yake cewa sami'tu Thawriya, Thawri Sufyan ath-Thawri, wa Ma'maran da Ma'mar ibn Rashid, wa ibn Jurayj da Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, wa Malik ibn Anas da Malik ibn Anas, na'am, ya ji daga wajensa, wa Sufyan ibn Uyayna da Sufyan ibn Uyayna, yaquluna, naji waɗannan duka limaman suna cewa al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqus. Imani magana ce kuma wato shi ne qaul, ana yana nufin qaulul qalbi wa qaulul lisan, sannan wa amal amalul jawarih, shine qaulun wa amalun wa i'tiqad, yana ƙaruwa yana kuma raguwa. Fa qulna li Abdurrazzaq, sai almajirin Abdurrazzaq yake ce masa, sai almajiransa sai suka ce masa, taqulu anta, fama taqulu anta, kai menene maganar ka, wace me ra'ayinka kai? Qala aqulu al-iman qawlun wa 'amalun yazidu wa yanqus, fa in lam aqul hadha faqad dalaltu idhan wa ma ana min al-muhtadin. Abdurrazzaq as-San'ani yace imani yana karuwa, qaulun ne, wato Firici ne na zuciya, firici ne na harshe, kuma aiki ne na gaɓoɓi, kuma yana ƙaruwa yana raguwa. In ban faɗi wannan ba, to tabbas tabbas na ɓace kuma bana cikin shiryayyu. Wannan yana cikin Kitabut Tamhid na Ibn Abdul Barr. Saboda haka shi kansa Imamu Malik da farko yana tawaqqufi, baya itlaqin naqs, saboda lafazin bai zo alqur'ani ba, lafazin ziyada ya zo, amma lafazin raguwa bai zo ba. Amma an san cewa min lawazimin ziyada cewa a samu nuqsan, domin idan abu ya ƙaru to zai iya raguwa. Kamar da Sufyan ibn Uyayna yake cewa ta yaya abu zai ƙaru kuma ka ce ba zai ragu ba? In ka ce ka yarda ya ƙaru, menene ya ƙaru? Imanin ne ya ƙaru ko wani abu ne daban? In imanin ne ya ƙaru, ka ce ya ƙaru, to kafin ya ƙaru ya sunansa? Ya ragagge. Lokacin da ya ƙaru ya sama ya ƙaru. Sannan wannan ƙarin sanda babu shi, in da akwai shi ya zo zama ko babu shi, ya ragu, ya ragu. Saboda haka abin ne hankali ba zai ɗauka ba, ka yadda zai ƙaru kuma zai ragu ba. Wannan cikin maganganun da aka yi na al'imani yazidu wa yanqus, wannan shine adhaful aqwal. Ka ce yazidu wa la yanqus, har gara wanda zai ce la yazidu wa la yanqus, shi ya tafi straight forward. Amma da zai ce yazidu wa la yanqus, ta yaya hankali zai karɓi ziyada? Kuma abin da zai karɓi ziyada ai zai karɓi naqs. Duk abin da zaka yi ƙari to zaka iya ragewa, duk abin da zai ƙaru to zai ragu. To wannan shi yafi, ita ce maganar tafi kowace rauni cikin maganganun da aka yi. Gara wanda zai ce yazidu, abin nan wanda zai ce la yazidu wala yanqus, akan wanda zai ce yazidu wala yanqus. To shine malai yake cewa wal qur'anu qad nataqa biz ziyadati fi ghairi mawdi'in. Saboda haka Imamu Malik da ire-irensa kamar Abdullahi ibn Mubarak, kamar Abdurrahman ibn Mahdi, waɗannan tawaqqafu fi at-ta'bir wa laysa fi at-taqrir. Tawaqqufuhum fi at-ta'bir bin nuqsan, basu faɗi tawayar ba ne, amma ba wai basu tabbatar da ita ba. Saboda haka zaka ce tawaqqafu fi at-ta'bir la fi at-taqrir. Shi yasa suka ce yafi ka ce da ka ce yazidu wa yanqus, gara ka ce ya tafadalu, yana fifituwa, wato na wani yana fin na wani. Kaga dai duk ma'anar za ta koma zuwa ga tabbatar da cewa akwai wanda yake karuwa, akwai wanda nashi ya ragu. To shine malai ya ce wal imanu ma wal qur'anu qad nataqa bi ziyadati fi ghairi mawdi'in. Alqur'ani a wurare daban-daban ya furta cewa imani yana karuwa. Liyazdadu imanan ma imanihim wa zidnahum hudan. Hudan ana nufin imani. Wa yazidu alladhina ihtadaw hudan wal ladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun fakhshawhum فزادهم إيمانا الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. سواء أكوي آيوي دما شيني أبننا مالك cewa والقرآن قد نطق بالزيادة في غير موضعه. القرآن ya furici da cewa imani yana karuwa a wurare daban-daban. Saboda haka da mamaki da irin waɗannan ayoyi da yawa, amma wani ya ce imani baya karuwa. To me waɗannan ayoyin zaka ɗauke su, me ake nufi baya karuwa? Ya Allah ta cewa yana karuwa, yana ƙara, ya ƙara musu, ya ƙara musu, kaka ce bai ƙara ba. Wa za a gaskata? Wadallatun nususu ala naqsihi, wasu nusus kuma suka nuna yana raguwa. Ka qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Bukhari da Muslim da Annabi sallallahu hadisin Abu Huraira da Annabi yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya zina lokacin da yake cikin yake mu'mini.
Wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, barawo ba zai yi sata ba yana mu'mini. Wala yashrabu hina yashrabu wa huwa mu'min, mashayi ba zai sha giyarsa ba lokacin yana mu'mini. Anan kaga an kore masa imani, amma ba wai ana nufin aslul iman ba, ana nufin al-iman al-wajib, ana nufin al-iman al-wajib, saboda an haramta masa zina. Idan yayi zina to ya bar wannan, wato ya keta wannan hurumin abin da aka haramta masa, ya bar abin da aka haramta masa. Saboda haka imaninsa ya ragu ta wannan ɓangaren, ta fuskar aiki ba ta fuskar ƙuduri ba. A fahimta, ta fuskar aiki ba ta fuskar ƙuduri ba. Ta fuskar ƙuduri, idan mutum ya zanto imaninsa ta fuskar ƙuduri ya samu matsala, ta wani ba musulmi ba ne. Su ne waɗannan shiga-shikai guda shida: al'imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan idan aka samu tangarɗa a ɗaya daga cikin waɗannan, to duka imanin ya rushe. Wannan shine na ƙuduri. To akwai kuma a aikace abubuwan da aka ce ka yi na wajibi ko ka bari na haramu. To su ma waɗannan suna daga cikin imani, shine abin da muka tattauna a baya. To su ma wani ɓangare ne na imani. To in aka samu tangarɗa, imanin ka ta ɓangaren wajibi, ta ɓangaren aiki shine ya samu tangarɗa, ba ta ɓangaren aiki ƙuduri ba. Kana nan a musulmi amma kuma mai saɓan Allah. Yana nan mu'minun ne fasik, yana nan musulmi ne mu'mini amma fasiki. Mu'minun bi asli imanihi, fasiqun bi ma'siyatihi. Asalin imaninsa da yake da shi a zuciya yana nan ya bar shi a matsayin mu'mini, amma ta fuskar aikinsa kuma ya zanto fasiki. Saboda haka la yu'minu anan ana nufin imanan wajiban ko imanan kamilan. Ba zai zama cikakken mumini ba lokacin da yake zina, bai zama cikakken mumini ba. Lokacin da yake sata bai zama cikakken mumini ba. Haka nan lokacin da zai sha giya bai zama cikakken mumini ba. Haka nan duka wani aikin sabo lokacin da mutum zai yi shi, to lokacin cikar imaninsa ta ragu, imaninsa ya sauka, imaninsa ya sauka, ya yi ƙasa, sannan sai ya iya sai ya aikata wannan sabo. Kamar la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama cikakken mumini ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ma'ana wannan yana nuna cewa so ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka yana daga cikin ayyuka na wajibi, ɗabi'u na wajibi. Idan aka same ka baka da wannan ɗabi'ar, to yana nufin imaninka yayi ƙasa, imaninka yayi ƙasa. Hakanan wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, qila man ya rasulullah, qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Nabi ya ce wallahi bai zama mumini ba, wallahi bai zama mumini ba, har sau uku. Sahabbai suka ce waye wannan? Nabi ya ce wanda maƙocinsa bai amince wa sharrinsa ba, a tsorace yake da shi saboda zai iya cutarsa, kullum yana cikin fargaba in suka haɗu me zai ce kuma. To wannan shi ma annabi ya ce bai zama mumini ba, ana nufin imaninsa ya yi ƙasa, bai zama cikakken mumini ko mumini na gari ba. To kaga duk wannan yana nuna kenan imani yana raguwa. Duk da ba a faɗi kalmar raguwa ba, amma kai daga jin wannan ka san cewa raguwar imanin ake nufi. In ba haka ba, to sai ka kafarta kenan mutum. Dan mutum sai yana cutar maƙocinsa suka ce shi kafiri, ba ka ce masa kafiri ba dan ya cuci maƙocinsa, amma kuma imanin sa ne yake samun matsala. Wala zalika, shi yasa yake ire-iren waɗannan hadisan suna da dama. Lakin lam yu'raf hadha al-lafz, sai dai shi lafazin nuqsan yanqusu ba a san shi ba, illa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi nisa'i, sai a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mata naqisatu aqlin wa din, masu tabayayyen addini, hankali da addini. Lokacin da ya musu huɗuba, ya faɗi irin yadda suke da irin ɗabi'arsu da irin yadda za su zanto sun cika wutar jahannama. Annabi ya faɗi wannan ibarar cewa suna qisatu aqlin ne wa din. Na qisatu aqlin yana nufin shaidar, annabi ya fassara abin da yake nufi da qisatu aqlin, yana nufin shaidar mace biyu shine daidai da shaidar namiji ɗaya. Fa illam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Wannan nassin Alqur'ani ne ya ce idan ba a samu namiji ba to a samu mata biyu a matsayin namiji ɗaya. To wannan shine nuqsanul aql ɗin da annabi yake nufi. Ba yana nufin cewa a kowane al'amari na hankalin mace ya ninka na, wato hankalin namiji ya ninka na mace ba. Yana nufin a wasu abubuwa kuma hada min haythul jumla, wato a dunkule. Amma ana iya samun mata da yawa waɗanda za su yi wa maza da yawa fintinkau a tunani da sauransu. Amma a dunkule haka abin yake, kamar ka ce namiji ya fi mace wato ƙarfin jiki, amma ba ya ke nuna cewa duk wata mace wato namiji ya fi ta ƙarfi ba. Yanzu wani namijin in ya tsaya gaban wata macen, ai sai dai da kusa ya ta ba ta haƙuri wallahi. To amma a dunkule kafin ka samu irin wannan macen ka samu akasin ta nawa. Sai ga cewa ga ta babba amma ƙaninta sai sa ta kuka, ya fi ƙarfinta. Wannan min haythu aljumla, min haythu aljins, haka abin yake. Amma ana iya samun ɗaiɗaiku kuma waɗanda suke ƙarfafa da in suka tunkaro guri sai ga maza suna darewa. To wannan shine ma'anar naqisatu aqlin wa din da kuma addini. Addinin kuma annabi ya faɗi ina tawayar take, shine ce ba ku ga ɗayan su idan tana al'ada ba, ba ta sallah kuma ba ta azumi in lokacin azumi ne, ba za ta yi sallah ba ta yi azumi. Kaga ashe ayyuka da muke yi suna ƙara haɓaka imaninmu, suna ƙara haɓaka addininmu. To a nan ne aka samu kalmar naqsu ta zo, amma ba a samu kalmar yanqusu, al-iman yanqusu ba kamar da aka samu kalmar ziyada. To irin wannan shi yasa Imam Malik sai suka su ma sai suka yi faɗan naqsu din, duk da sun san imanin yana fifituwa, sai suke cewa ya tafadalu. Da an tambaye Imam Malik hal yazilu yanqusu, ce da hadha al-kalam, bar wannan magana. Sai aka ce da shi hal imanu al-iman yakunu ba'dahu afdala min ba'd? Qala na'am. Shin imani wani yafi wani? Sai ya ce eh. Wannan yana cikin al-intiqa na Ibn Abdul Barr. Saboda haka ya yarda da kalmar ka ce wani yafi wani, wani imanin yafi wani. To wannan shine daman abin da aka ce yana karuwa yana raguwa, na wani ya karu na wani ya ragu. Malam ya ce wa ja'ala min nuqsani diniha annaha idha hadat la tasum wa la tusalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya yana daga cikin tawayar addininta idan tana al'ada ba za ta yi azumi ba in lokacin azumi ne, ko ba ta yi sallah ba a lokutan sallah. Za ta rama azumi amma ba ta rama sallah ba. Za ta rama azumi saboda shi wani abu ne wanda baya da yawa, sau ɗaya ake yin sa a shekara, azumin farilla sau ɗaya ne a shekara a cikin watan Ramadan. Haka tana iya jira da wata 10 sha wata ta yi rama, amma ita sallah kullum za a yi sau biyar. Saboda haka idan za a ce a cikin kwanakin al'adar ta duka sai ta rama sallolin da ta bari, to zai zama akwai taklif bil mashaqqa, akwai wahalarwa, akwai wahalarwa wanda za ta yi kwana 15 tana al'ada, rabin watan gaba ɗaya al'ada. To a ce in ta ɗauke za ta rama duka wannan kwanakin sallolin da bata yi ba, to akwai wahalarwa. Kuma wani watan ma haka, wani watan ma haka, wani watan ma haka. To yana daga cikin wato hikimar shari'a ba ta ɗora wa mutum abin da yake da wahala. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, al-haraju marfu'un an hadhihi al-umma. Ba wani abu mai kuntatawa da Allah yake ɗora wani al'umma, babu shi. Babu wani abin da yake da kuntatawa kuma Allah ya ɗora wani al'umma, babu shi. Saboda haka inda za a ce kowace sallah da ta bari sai ta rama ta kuma, sannan abu ya yi ta maimaituwa duk wata, duk wata, duk wata, to zai zama akwai kuntatawa a ciki. Sai yasa sai ya zanto a sallah ba ta rama, a sallah ba ta rama, duk da ƴan ƙalaƙatu sun ce kawai ta yi sallar ta a haka, ta yi taimama ta yi sallah. Suka ce wai ta yi taimama ai ba ta da lafiya, ba ta da lafiya, wanda ba da lafiya su suka ce ba ta da lafiya, ba wai shari'a ce, su suka ce ba ta da lafiya. To tunda ba ta da lafiya sai ta je ta yi taimama. An ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin Man kana maridan aw ala safarin, wa in kuntum marda, afwan, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaid aw lamastum an-nisaa fatayammamu, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Suka ce to ta rasa ruwa, abin na afwan, ba ta da lafiya, saboda haka ta yi taimama. Mun taɓa magana akan wannan. Wa bihadha istadalla ghayru wahidin ala annahu yanqusu. Da wannan ne da dama daga cikin malamai suka kafa hujja akan cewa imani yana raguwa. Sannan malam ya ce wa zalika anna asla ahli sunnati anna al-iman yatafadalu min wajhayn. Wato tushen maganar ahli sunna shine imani yana fifita ta ɓangare biyu, ta ɓangarori guda biyu, min jihati amrin rabbi wa min jihati fi'lil abdi. Ɓangare na farko ɓangaren umarnin Ubangiji, ɓangare na biyu kuma ɓangaren aikin bawa to mumini. Akwai ɓangaren umarni da Ubangiji zai bayar, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Akwai kuma ta ɓangaren shi bawan, yadda zai bi wannan umarni ya aiwatar da shi. Ta ɓangaren umarnin Ubangiji shine ya ce ammal awwalu, ta ɓangaren umarnin Ubangiji kenan, fa innahu laysa al-imanu alladhi umira bihi shakhsun min al-mu'minin huwa al-iman alladhi umira bihi kullu shakhsin. Ta ɓangaren umarnin Ubangiji ba duka wani imani ne, ba duka imani ne da Allah ya umarci wani mutum da shi daga cikin mu'minai ba, yakan zamo shine imanin da Allah ya umarci kowane mutum. Fa innal muslimina fi awwal al-amri, shine zai kawo misali, domin musulmi a farkon al'amari, wato farkon musulunci, al'amru ana yana nufin fi awwal al-islam, kanu ma'murina bi miqdarin min al-iman, naka ya ce bi qadarin, abu bi miqdarin min al-iman. A farkon musulunci su musulmi an umarce su da wani gwargwado na imani. Thumma ba'da zalika umiru bi ghairi zalika, sannan kuma daga baya aka umarce su da wani abin daban ba wancan na farko ba. Wa umiru bi tarki ma kanu ma'murina bihi, aka umarce su su bar wancan abin na farko da aka umarce su da shi, kal qiblati, kamar fuskantar alqibla zuwa Baitul Maqdis. Da an umarce su su kalli Baitul Maqdis su yi sallah, daga baya aka canza musu alqibla su cewa su koma su kalli, su bar kallon Baitul Maqdis su koma su kalli Ka'aba. Fa kana min al-iman fi awwal al-amri, sai ya zanto yana daga cikin imani, yana daga cikin wani ɓangare na imani a farkon al'amari, ma'ana a farkon musulunci. Al-iman bi Baitul Maqdis, duk wanda yake mu'mini a lokacin musulunci dole ya yarda cewa wajibi ne a kalli Baitul Maqdis, kowa yayi wannan imanin a zuciyarsa. Thumma sara min al-imani, sannan daga baya kuma sai ya zanto daga cikin imani tahrimu istiqbalihi, haramun ne ka juya ka kalli Baitul Maqdis kai sallah. Wa wujub istiqbal al-ka'bati, ya zanto wajibi ne ka fuskanci Ka'aba. Faqad tanawwa al-imanu fi ash-shari'ati al-wahida, kaga imani ya zanto nau'i nau'i, nau'i daban-daban a shari'a ɗaya. Wani abin da yake nufi a nan min jihati amrin rabbi, Allah subhanahu wata'ala yana ba wato mutane ba duka abu ɗaya ya umarce su da shi ba. Allah ya umarci wasu da wani abun da bai umarci wasu da shi ba. A lokacin da ya umarci waɗancan da wani abu, wajibi ne su yi imani da wannan umarnin da ya ba su, na su yi abu ko su bar abu. Su kuma waɗannan da bai umarce su da wannan abun ba a lokacin, bai zama wajibi akan su yi wancan imanin ba. Wataƙila ma ya zanto haramun ne kuma su zo su yi wancan imanin. Kaga duka imani ne amma ya sha bamban. Sai mai kai misali da alƙibla. Farkon al'amari Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda yana Makka har da wasu watanni da ya a Madina, duka in mutum ya tashi zai sallah Baitul Maqdis yake kallo. Baitul Maqdis yake kallo maimakon ya kalli jihar Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka ga Ka'aba a gabansa, amma ba zai kalli Ka'aba ba, sai kalli jihar Sham, jihatu Sham, inda Baitul Maqdis yake.
Haka nan 'yan watanni da ya yi 17 a Madina kafin a saukar da ayar da ta ce a canza alƙibla, in ya tashi sallah sai ya kalli arewa maimakon ya kalli kudu. Za a Madina ana kallon kudu ne in za a yi sallah. To a farkon lamari arewa ake kallo saboda can ne jihar Baitul Maqdis. To kaga dukkan muminai da su kasance tare da Annabi a Makka a lokacin da ake kallon Baitul Maqdis, wajibi ne su yi imani cewa Baitul Maqdis ita ce alƙibla. Wajibi ne wannan imanin a kansu a lokacin da aka ce su kalle ta. Amma bayan an canza kuma wajibi ne su yadda cewa haramun ne ka kalli Baitul Maqdis ka kalli. Kaga imanin ya canza. Sannan imanin kuma an samu wani sabo, shine kallon Ka'aba. Kai yanzu a matsayinka na musulmi a yau baka riski wancan imanin ba na farko, ko ka riske shi? A cikin kuna akwai wanda ya kalli ba sa alaran ba, ko ka taɓa yi? Ba wanda ya riski wancan imanin, amma a lokacin su imani ne. Amma kai yanzu in kai wannan ka kwana ciki. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya saukar da akalli alqibla, qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyaka qiblatan tardaha. Lokacin da Allah ya saukar da umarnin akalli alqibla, akalli Maka ayi sallah, wasu daga cikin sahabbai hankalinsu ya tashi, suna da ƴan uwa da suka rayu a wancan lokacin kuma sun mutu ba a yi wannan canjin ba. Ya makomar sallar su? Su ba su halarci lokacin da aka kalli Ka'aba, sun mutu suna kallon Baitul Maqdis. Allah subhanahu wataala ya saukar wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Waccan sallar taku Allah ba zai tozata muku ita ba, saboda umarninsa kuka yi, da umarninsa kuka yi. Kallon Baitul Maqdis ayi sallah ya zo ne a sunnar Annabi sallallahu, bai zo alqur'ani ba. Abin da ya zo alqur'ani shine canza alqibla, canza ta din da ya zo. Sai qulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Wacce alqibla allati kanu alaiha ita ce Baitul Maqdis. To shi dan tatsi da ban san ina zai samo ina zai samo ta. Shi da alqur'ani kawai magana canzawar yayi. Akwai wata alƙibla da kanu alaiha da sahabbai suka kasance a kan suna sallah. To kai dan tatsi da wace ce? Saboda haka kallon Baitul Maqdis sunna, haka da annabi yana yi aka yi. Allah ya tabbatar da cewa ita ce alƙiblar. Yanzu kuma annabi yake ta addu'a Allah ya mai da shi waccan alƙiblar ita ce Ka'aba. Allah ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Saboda haka umarni da Allah subhanahu yake bayarwa na ayi kaza ko a bar kaza yana shan bamban a shari'a ɗaya. Yana shan bamban tsakanin wani da wani, ba duka umarni ɗaya yake bayarwa ba. To shine ya ce wa aidan zai baka wani misali. Faman wajaba alaihi alhajj, wanda hajji ta wajaba a kansa, saboda yana dukiya da lafiya da zai je haji, haji ta zama wajibi a kansa. Waz zakatu, zakka ta zama wajibi a kansa, saboda yana dukiya ta kai nisabi ta shekara, zai fitar mata da zakka, zakka ta zama wajibi a kansa. Awil jihadu, ko jihadi ya zama wajibi a kansa. Makiya sun tinkaro sun auko wa ƙasa garin musulmi, wajibi ne duk wani mai ƙarfi da zai iya yaƙi fita je yaƙi, wajibi ya wajaba a kansa a lokacin. Yajibu alaihi min al-imani, to a lokacin yana wajaba a kansa wani abu na imani, an ya'lama ma umira bihi, ya san abin nan da aka umarce shi da shi. Yayin da lokacin da zaka je hajji, saboda ta zama wajibi a kanka, dole ne ka san meye hajjin. Ko haka mutum zai je sundundum kawai haka nan, kamar wani icen rake, sai da aka dole ne ya yi ta neman ya zai yi hajji, ina ake yi miƙati, ya ake sa ihrami, ina ake cewa, ina an je dawafi, ina ake farawa, Nawa ake zagayawa, waye waye, duk sai ya san wannan. A yanzu haka mutum yana nan a fakirinsa ba da kuɗin zuwa hajji, ba wanda zai ce wajibi ne sai ka san wannan. Ko za a ce ma wajibin su? Kawai abin da aka yi buƙatar ka shine al-imanul mujmal, ba mufassal ba. Akwai imani al-mujmal dunkulalle, ka yadda cewa hajji rukuni ce, wannan shine al-imanul mujmal. Amma al-imanul mufassal, ya ake hajji, wani bata haka bata kama ka ba, saboda baka ma san wani ma ko iyafur bai taɓa zuwa ba, wani tsoron shiga iyafur ma ki. To kaga zaka zo ka ce sai ya koyi yaki aikin hajji, bai zama wajibi a kansa ba. Wanda ba shi da kuɗi da zai fidda zakka, hannu baka hannu ƙwarya yake. Eh, kaga ba maganar ka zo ka ce sai ya san nisabin shanu, nisabin awaki, nisabin waye, nisabin zahab wal fidda, ka zaunar da shi ka ce wajibi ne ka san wannan. Amma dai a dunkule wajibi ya yarda cewa zakka wajibi rukuni ce, yadda duk muka sani haka zakka rukuni ce. Amma ya sai kuɗi ya kai nawa, sannan wa zaka ba, sannan menene hukunce hukuncen zakkar, kaza kaza, duk wannan sai in ka tashi aikatawa, sai kuma ya dawo ya zama al-imanul mufassal. A lokacin kuma imaninka zai dawo daki daki akan wannan abu. An gane? To wanda yake da al-imanul mufassal ba zai zama daidai da mai al-imanul mujmal ba. Wannan hajji ya wajaba a kansa, saboda haka wajibi ne a lokacin ya yadda ga yadda aikin hajjin yake. Za a tsaya a miƙati, za a ɗau ihrami, za a ce kaza, za a ce kaza, za a yi ɗawafi. Wajibi ne ya yi imani da wannan, ya yadda da wannan, ya ma nemi sanin wannan. To idan ya yadda da wannan, ya nemi sanin wannan, ya aikata wannan, zai zama da daidai da wanda imaninsa a dunkule yake? Ba su zama daidai ba. Eh, ko za su zama? Wanda Allah ya bashi dukiyar da zai fidda zakka, ya zama wajibi ya san dukiyar nan zakka ta hau kanta, kuma ga abin da ake so ka fitar a cikin kowace dukiyar da kake da ita, ya fitar ya bayar, zai zama ɗaya da wanda bai yi ba? Ba su zama ɗaya ba. Shi wancan a lokacin da bai da shi, abin da ya wajaba a kansa shine a dunkule kawai ya yi imani da zakka. Amma shi wancan da yake da shi, a lokacin wasu abubuwa sun wajaba a kansa, an kuma umarce shi da wannan, ba umarci wannan da shi ba. Wanda a ƙarƙashin musulunci suke. Shi ne yake cewa akan iya ba wa wasu umarni da ba ba wasu ba. Wani abu ya shafi wani abu ma har ka gama rayuwa ka bai shafi ka ba, sai dai in kai malami za ka karantar, to dole ka san yanzu hukunce hukuncen jinin al'ada, za a ce dole sai ka san hukuncin jinin al'ada saboda Allah. Ba bai shafe ka ba. Jinin biki, shayarwa, hukunce hukuncen shayarwa ya amma sai kai malami ne kuma. Shi yasa akwai abin da zai wajaba akan malami, ba zai wajaba akan wanda ba malami ba. Kamar yadda akwai wasu abubuwa da suke wajaba akan annabawa, ba sa wajaba akan wanda ba annabawa ba. Akwai abubuwa da suke wajaba akan mala'iku, ba su wajaba akan mu ba. Eh, ayyukan mala'iku da Allah yake sa su su je can su halakar da wata alƙarya, su yi kaza su yi kaza, ya wajaba akan ka kai? Wa za ka halakar? To shine ya ce wa aidan faman wajaba alaihi alhajj waz-zakatu aw al-jihad yajibu alaihi min al-iman. Imani akan sa ya wajaba an ya'lama ma umira bihi, ya san abin da aka umarce shi da shi, wa yu'mina, kuma yayi imani bi anna Allah aujaba alaihi ma la yajibu ala ghairihi illa mujmalan. Ya san cewa akwai wani abu da ya wajaba a kansa, abin da bai wajaba akan waninsa ba sai a dunkule. Ya wajaba akan wani a dunkule, amma shi ya wajaba a kansa. Wa hadha yajibu alaihi fihi min al fa hadha yajibu alaihi fihi al-iman al-mufassal. Shi ko wannan imani daki daki ya wajaba a kansa. Wa kadhalika ar-rajulu, haka nan mutum, awwala ma yuslimu, farkon da zai shiga musulunci, innama yajibu alaihi al-iqrar al-mujmal, abin da ya wajaba a kansa shine ya yadda a dunkule, ya yadda da rukunan musulunci a dunkule, abin ya yadda da rukunan imani a dunkule. Amma yaya suke daki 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 daki, wannan baya wajaba a kansa a lokacin da ya musulunta. Thumma idza jaa waqtu salat, ana nan bayan ya musulunta sai lokacin sallah ya zo.
Kana alaihi an yu'mina bi wujubiha, dole yanzu ya yarda cewa wajibi ce sallah, wa yu'addiha, kuma wajibi ne yayi sallah a daidai lokacin da sallar ta zo. Da a ce yayi imani kafin azhar kuma Allah ya karɓi ransa, shikenan ba za a tuhume shi da cewa ya bai yi sallah ba, saboda a lokacin ba ta wajaba a kansa ba. Amma wanda ya kai lokacin da sallar ta wajaba a kansa, to dole ne da wajibi ce kuma dole ne ya yi ta. Kaga imaninsa yana ƙara buɗuwa gwargwadon buƙatar abubuwan da za a neme shi da ita za ta ƙaru. Ana neman sa da abu kaza, to imaninsa kuma a lokacin da wajabcin waɗannan abubuwan ya ƙaru a kansa. Shi kaga imani ne zai ragu, zai ƙaru, na wani zai fi na wani. To shi ne abin da yake cewa falam yatasawa nasu fi ma umiru bihi min al-iman. Mutane ba su zama daidai wa daida ba cikin abin da aka yi musu umarni da shi na imani, kowa da irin abin da yake wajibi a kansa. Ɗan kasuwa wajibi ne a kansa ya san harkar kasuwanci, amma wanda ba ɗan kasuwa ba za ka tilasta masa sai ya san hukunce-hukuncen kasuwanci ba, ya san sharaɗin abin da za a sayar da yadda sharaɗin mai saya da sharaɗin mai sayarwa da sifofin wannan ba harkarsa ba ce, ba ka ɗora masa ya sani ba. Amma da zarar ya fara zuwa kasuwa, to wajibi ya san wannan. An gane ko? Kana ɗan kwangila dole ne ya san hukunce-hukuncen kwangila. Kai da ba ka kwangila, ba a cewa sai ka san hukunce-hukuncen kwangila a musulunci. Haka kowane abu, abin da aka ba wannan umarni da shi ba shine dole zai zama abin da aka ba mu wancan umarni da shi ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.